Abin mamakin mutanen wannan zamanin baya karewa. Kusan kullum ma sababbin abubuwa waɗanda suka kece hankali su ne suke ƙara bayyana a cikin wannan zamanin, wanda hakan yake tabbatar maka da cewa tabbas ƙarshen duniya ya zo. A wani shiri da muka gabatar muku a Alfurqan wal Huda TV, mun kawo muku jawabin shugaban hukumar Hizba Muhammad Harun Ibn Sina game da nasarorin da suka samu na daƙile miyagun ayyuka waɗanda suke lalata tarbiyyar matasa. Daga cikin abubuwan da muka kawo, mun ji Ibn Sina ya ba da labarin wasu mataye guda biyu. Ɗaya daga cikinsu matar aure ce, ta fita ta je take bariki aka kamo ta. Sun kama mata ne a matsayin ita budurwa ce, amma da bincike-bincike sai ta bayyana cewa matar aure ce. Ɗayar kuwa mahaifinta cewa ya yi ina ma a ce labarin mutuwar ta aka kawo masa.
Manta ba kwana-kwanan nan bai fi kimanin kwana 5 ba mun fita wato sumami na daƙile wato ƙarancin tarbiyya, muka kamo yara kusan sama da 70 da wani abu. To wannan abin ya girgiza mana wato hankali, ya taya mana da hankali. Yara masu ƙarancin shekaru irin wannan, waɗansu iyayensu tuntuni suna ta neman su masu rasa inda suke. Kai akwai abin takaici, wani uban wani ya wata yarinya da muka ce a zo a ɗauki duk yaran, duk muka mimmiƙa su ga su, su da suka rage da muka kai masa ita, abin da ya ce wata ɗaya nake neman wannan yarinya. Kai wani abin tashin hankali ma cewa wallahi wannan yarinya da labarin mutuwar ta kuka kawo mu da sai na fi farin ciki da wannan. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kuma ya ce yanzu ma ina fatan da kafin ku fita wani abu zai zo wanda zai zama dalili sanadiyar na ainihin mutuwar wannan yarinyar. Ko ya ce wallahi na fi son haka. Bayan Allah ku duba a ce har gargarar ta kai ga haka. Ɗayan kuma da ta zo a matsayin ce mana take yarinya ce ba budurwa ce, ashe da muka je wajen iyayenta sai aka ji ashe mata aure ce, mata aure ce har da ƴaƴanta ma, amma tana tsallakewa ta gidan auren ta shiga cikin irin wannan yayimar, cikin irin wannan, a irin wannan muka samu ta. Suka ce tuni suna neman ta. To yanzu iyaye fi sabilillahi kusan wannan nauyin da ke kanku ku shiru, wallahi Allah ba zai bar ku ba, Allah ba zai bari ba. Kullukum ra'i wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi. To yanzu ga wani abu na biyu, ga yaran da kuke gani yanzu a jingim a gabana.
To ƴan uwa, wannan shiri da muka kawo muku a wancan lokaci ba mu yi bayani akan wannan ba, kasancewar wannan labarin ya zo ne a cikin rahoto, bai zo a cikin sharhi akan al'amuran yau da kullum ba. Hakan ce ta saba mu faɗaɗa bayani ba, yanzu ya ga na ga ya kamata a ce mun ƙara fitowa da al'umma abin, mun ƙara haska musu. Bari in sa mana wani guri wanda tun a shekarar da ta gabata hukumar Hizba ta kai samame wani waje wanda aka ware fili ne fetal kawai, aka yi irin bukkoki haka, irin wato kuɗakuna na kara ake bariki a wajen. Hukumar Hizba ta fasa taron waɗannan mutane, ba laifi in sa muku domin kuwa iyaye su riƙa kalla su san irin yanda ‘ya'yansu za su iya musu ƙarya kuma su tafi irin waɗannan guraren. Da yanda tarbiyya ta lalace a wannan lokacin, ba lokaci ne da zaka bar ‘yarka ta fita ta je inda ta ga dama ba, hatta mace matar aure ba a wannan lokacin ne za a bar mace sakaka ba, dole sai ana sa ido, ana wa'azantarwa, ana jan hankali. Bari in sa muku gurin ku kalla.
Nan kuma ga katifarsu. Wallahi duk guduwa aka yi yanzu yanzu nan. Kai. Zo nan.
Wannan wajen shi ake kira da suna Walawa, yana Gawan Bature tsakanin Gada Kazaure da Ɗanbatta Local Government. Wannan gurin mallakin ƙaramar hukumar Makoɗa ne, jihar Kano. Kun ga inda hukumar Hizba suka fantsama wajen? Guri ne kawai da ake dambe, ake iskanci, ai shaye-shaye, ai karuwanci. Duk wata bukka da ka gani a nan, bukka ce ta shaiɗanun mata. Haka hukumar Hizba suke aiki tuƙuru wajen yaƙi da ayyukan ɓanna da lalata tarbiyyar al'umma. Da wannan muke kwaɗaitar da sauran jihohi da su yi koyi da jihohi irin su Kano, su Bauchi wajen samar da tsarin hukumar Hizba domin yaƙi da miyagun al'adu da ɗabi'u waɗanda za su haifar da 'ya'ya marasa albarka a cikin al'umma. Ya gabata a cikin hoton rubutun da muka sanya muku cewa wannan samame da aka kai haɗin gwiwa ne tsakanin hukumar Hizba ta jihar Kano da hukumar NDLEA, domin kuwa guri ne da aka haɗa tsakanin ɓannar zinace-zinace da kuma shan miyagun ƙwayoyi. To ‘yan uwa, me kuke gani ya zama sanadin yawaitar samuwar ‘yan mata masu shiga duniyar bariki? A da dai duk sanda irin wannan ta faru akan alakanta hakan da cewa auren dole ne, domin ko su kansu ‘yan matan idan aka zo zantawa da su waɗanda suke faɗawa bariki za su ce auren dole aka zo yi musu. Misali, akwai wata budurwa da aka aura mata wanda ba ta so. A ranar da ƙawayen amarya, ko mu ce ‘yan rakiyar amarya, suka tafi da ita ɗakin mijinta, ana guda ana komai, ango yana can yana murna da shi da abokansa an kawo masa amarya. Amma kuma a cikin daren ta bi ‘yan kai amarya ta silale ta tsere. Kaga wannan hujjar ta shine ba ta son mijin. To fa wannan wacce ta gudu wai ita mai sauƙi ta yi, wasu kuma kashewa suke. Ko a jiya mun ga wani rahoto, wata yarinya ta kashe mijinta a jihar Bauchi. A daren farko ya zo zai kusance ta, ta kashe shi, ta yi masa kisan gilla saboda ba ta son shi. Kaga kenan in har mace tana iya kashe mutum saboda ba ta son shi, kaga kenan abu ne mai sauƙi ta faɗa duniyar bariki saboda an aura mata wanda ba ta so. Sai dai ire-iren waɗannan mata waɗanda suke kashe miji sun tarwatsa rayuwarsu. Domin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya riga ya nuna cewa mutum ba zai gushe cikin yalwa a addininsa ba matuƙar bai kashe rai ba. Da zarar ka kashe rai, addinin ka zai ta tsukewa ya ta tsukewa har a waye gari ma babu shi. Shi yasa muke ganin da yawa daga cikin masu kashe rai yan wuta ne. Ko da mutum ya tuba zai wahala ka ga bai shiga wuta ba ranar gobe alkiyama. Da haka su daina ruɗuwa da ka kashe mutum nan, ka kashe can, ko waccan ta kashe miji, hukuma ta kama ta, iya hukuncin da za a yi mata ɗauri ne wataƙila shekara 40, 50 a prison. Bayan ta tsufa wataƙila a ce tunda ta tsufa wata gwamnati ta zo a ce an yafe an sake ta. Ki daina kallon wannan abin tsari da aka zo da shi wanda ya ci karo da addini, ki riƙa zaton kin samu mafita. Ko shi ɗin yanzu ke ɗaurin ai ba riba ne a gare ki ba. Kina da yarintaki, kina da ƙuruciyarki, a raba ki da iyaye, a raba ki da ƴan uwa, ba ke ba ganin iyayenki, ba ke ba ganin ƴan uwanki, ba ke ba ganin wani, a je a ɗaure ki. Kuma ɗaurin nan fa ba wai bacci zaki ki rayuwa mai daɗi a kamar a ɗakin mijinki ko a gidan iyayenki ba, a'a, ɗauri ne a wani guri ki kashi a gunki fitsari a wajen. Sannan kuma ga horo mai tsanani a sa ki aikin da ba za ki iya ba, ga bulala ana tafkawa mutum. Duk wannan yana iya faruwa a prison. Haka za ki rayu shekara 1, 2, 10, 20, 30, 40, 50, mafi yawan su ma a prison suke mutuwa. Daga nan kun ga kin rusa budget ɗin rayuwarki. To ko irin wannan hukuncin da ake na ɗauri ɗin ba bai ma kai ga an kashe ɗin ba, ai ƙarshen rusa rayuwa ne. Za ki so rayuwarki ta koma haka? To balle ma kuma kashewa ɗin ma akan kashe wasu kawai labari ne ba a ji. Domin ku akwai dubban wanda suka kashe rai tun an kawar da su, labarin su ne kawai ba a ji ba. Allah Ubangiji ya ainihin kyauta. Shi yasa muke gaya hukuma, muke ba da shawara, duk wanda ya aikata laifi a riƙa wato yin hukuncin a bainar jama'a suna gani, su tabbatar da cewa duk wanda ya kashe rai kashe shi ake yi, su gani a aikace. Amma mutum ya yi kisan rai an tafi da shi an ɗaure, bayan wasu shekaru sai a zartar da hukuncin kisa ɗin ba tare da na fili sun san an zartar ba, ko kuma a mai ɗaurin rai da rai.
Wannan ba zai sa wasu su tsorata su kiyaye abin kamar in an zo da wanda ya kashe aka kashe a bainar jama'a ba. Don hukunci kam Najeriya ana kwatantawa, kawai sani ne mutane ba sa yi. Matukar an kai mutum kotu an yanke hukunci, tabbas ana kwatanta hukunci akan masu laifi. Duk wanda ya ce ba a hukunci bai ga dai sanda aka yi hukuncin ba ne, amma ana yi. Da haka ku kiyaye kanku. Baya ga haka, a kaddara ma ba a yi miki hukuncin ba, in kin mutu kin je gobe alkiyama, wutar jahannama makoma. Wutar jahannama makoma. Wa man yaqtul mu'mina muta'ammidan, duk wanda ya kashe mumini da gangan, fajaza'uhu jahannama khalidan fiha, makomarsa wutar jahannama yana madawwami a ciki. Wa ghadiba Allahu alaihi, kuma Allah ya fushi da shi. Wa la'anahu, kuma Allah ya tsine masa. Wa adda lahu azaban azima, kuma Allah ya tanadar masa azaba babba. Wannan shine hukuncin ki. Kin ga kin raba hanya da Allah, kin yi asarar duniya da ta lahira. Ga bacin suna a duniya, ga zuriyar ki ma taɓa kunne inda kina da yaya, sai abin ya bi sawun su. A riƙa cewa ai uwarsu ko kakarsu mijinta ta kashe. Da haka ke kiyayi kashe ko da kiya shine balle dan adam. Allah Ubangiji ya kyauta. To auren dole yana ɗaya daga cikin abubuwan da ake ganin su kan janyo mata su faɗa bariki. Shi ma ba mafita bace ba. Dan an iyayenki sun saba miki sun baki wanda baki so, ke kuma sai ki saba wa Ubangiji? Saboda iyayenki sun aura miki wanda baki so, ke kuma bari ki je ubangijin da ya halicce ki ki masa abin da baya so. Ba shakka kin tarwatsa rayuwarki. Domin wannan harka ta bariki ba a taɓa yin wacce ta wanye lafiya ba. Za ta rayu ne cikin azaba da wulakanci, sannan kuma ƙarshe a zo a yi mummunan tsufa, sannan a mutu a tafi wutar jahannama. Ga ɓacin suna, duk zuriya danginki ma ƙannanki ma ba za su auri ba. Wallahi na san budurwar da ta faɗa bariki, ƙannanta lafiyar su lau ba sa yi, amma in an je nema sai a ce ai gidan karuwai ne gidan, ƴan gidan duk watsatsu ne, kuma sauran ba sa yi. Don haka ki kiyayi yin abin da zaki ɓata rayuwarki, ki ɓata rayuwar ƴan uwanki. Allah Ubangiji ya kyauta. To ƴan uwa, bayan auren dole akwai hasashe a zamanance wanda ake ganin shi ma yana ɗaya daga cikin sababba da suke janyo mata su faɗa bariki, shine yaɗuwar waɗannan abubuwan na social media. Waɗannan tashoshi da muka yi magana a kansu waɗanda suke yaɗa batsa, a zo a riƙa koyar da jima'i a cikin fim, ko a rubuta a littafi, ko kuma a riƙa ba da labari wai wani ga yanda wani ya zina da mai gadi ya zina da matar gida, ko ga yanda wani ya zina da ƙanwarsa, duk haka zaka ji suna ba da labari. Ire-iren wannan labaran mugaye da ake da sunan Nobel ko da sunan YouTube a zo ana yi, sun taka rawar gani sosai wajen lalacewar 'yan mata da zaurawa wajen faɗa cikin irin waɗannan abubuwa. Kaga kenan da yawa daga cikin mutanen wannan zamanin waɗanda suke biyewa irin waɗannan abubuwan da social media, waya ita ce sanadin tafiyar su ta jahannama. Allah Ubangiji ka kiyashe mu da zuriyar mu. Wannan kaɗan ne daga irin sababban da za mu iya hasashe. Baya ga haka, talauci yakan taka rawar gani, duk da yake duk wanda ya ce talauci ana iya ce masa da an yi talaucin da ya fi na yanzu, amma matan da suna da kamun kai. To amma babban abin da yake yaɗa irin waɗannan abubuwan shine dai ƙarancin tsoron Allah. Mutane da yawa ba tsoron Allah suke ba. Kuma shi rashin tsoron Allah alama ce ta ɗan ƴan wuta. Ba za ka taɓa samun mumini ya je yana zakewa zina ba. Zina ta zama ɗabi'a, ba zai taɓa yiwa mumini ya zama haka ba. La yazni zani hina yazni wa huwa mu'min. Me zina sanda yake zina ba zai yi zina ba alhali yana da imani. Kaga a nan Allah ya tabbatar da cewa zina aiki ne na rashin imani. To kaga ko in ka rasa imani ta ina zaka tafi aljanna? Allah Ubangiji ya kyauta. Allah ka sa mu cika da imani, ka shirya mana da zuriya, ka kare mu daga fitintunin zamani, ka sa mu cika da imani. Wa sallallahu wa baraka ala nabiyina Muhammad wa alihi wa sahbihi wa sallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.